Dalili, matasa bana a garin Dangoma suna korafi akan cewa ba za su zaɓi APC ba. Sannan mu matasa mu muke da mata. Yau idan matata ina APC ne, dole ita ma tana APC. Idan har zan fito in zaɓi APC, mata na APC ta zaɓa. To kaga ko idan har ba zan fito in zaɓe ba, ko kuma ba zan fito in zaɓi APC ba, mata ta ma ba ta zaɓi APC ba. Saboda haka idan har ana son mu ci gaba da yin siyasa, mu zaɓi wannan mulki namu da ke kai, ya zama wajibi gwamnati ta duba mu, ta cika mana wannan alƙawarin da ta yi mana na hanya, makaranta, musamman ma wannan hanya wacce muke da ita daga Dangoma zuwa Gurguru, wacce na hanyar muna so a yi mana ita. Idan har gwamnati ta duba mu ta wannan hanyar, to ina mai tabbatar ma wannan gwamnatin da ke kai cewa wannan gwamna namu mai zuwa, insha Allah za mu fito kanmu da kwarkwata mu zaɓe shi 100%, kuma za mu ba shi goyon baya 100% insha Allah. Idan kuma har ba a mana wannan ba, to har ga Allah duk abin da aka gani mun yi, to kar a ga laifin mu da cewa mu zaɓe ko kuma mu zaɓe ko mu zaɓe APC ba. Saboda menene? PDP ta fito tana cewa dukkan wanda ya zaɓe ta za ta mata abin da yake so. To duk da cewa bayan mun yi mulkin PDP sun mana abubuwa da dama, wannan ga wutar lantarki a garin Dangoma, PDP ne ta kawo mana wutar lantarki. To tunda APC ta hau, babu wani abu da ta mana wanda zamu ce yau gashi mun buga ƙirji mun yi alfahari da shi a matsayin APC ta yi mana shi a garin Dangoma. Saboda haka ina kira ga wannan gwamnati namu da take kai da gwamnatin mai zuwa da su dube mu, su dube mu, su dube mu, su cika mana wannan alƙawarin da suka ɗauka.